الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan majalisi na tafsiri a wannan rana ta Asabar, 2 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1441, wacce ta yi daidai da 25 ga watan 4 ta miladiya 2020. Muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya datar da mu. Allah yana gaya mana a cikin surata Ali Imran, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Wannan aya tana da alaƙa da ayoyin da ke bayanta. Ayoyin da ke bayanta ta ja kunni, ta gargaɗi akan biyayya ga Annabi Muhammad, akan irin yadda shedan ya zayyana ma mutane iface-ifacen shi da shauransu don ya nuna musu cewa an kashe sayyiduna Rasulullah, wa iyazu billah. Duk wannan abubuwa ne daga baya aka zo aka ce, to ko da kuna zaton manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wafati, to ku sani wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Shi sayyidina Rasulullah fa ba wani abu ya zo da shi ba, shi ya zo ya isar da saƙon Allah ne. Kenan in dai ya isar da saƙon Allah, ko ya tafi ya yi, innahu ballagar risal Allah. To in dai har haka ne, tun da an tsoron an gaya ma al'umma cewa ga yadda za a yi biyayya ga Annabi Muhammad da riko da shari'ar sayyidina Rasulullah, to sai a tsoratar da mu kuma ga din tafarkin shedan. Shi yasa Allah ke gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu, ku kula fa ya ku muminai ɗin nan, ya ku masu biyayya ga Annabi Muhammad da shari'an sayyiduna Rasulullah, in tuti'u allazina kafaru, idan kuka bi waɗanda suka zamo kafirai, kuka ce wai abubuwansu da zantuttukansu da irin mu'taqadat nasu da mu'amalansu da sifantuwa da su za ku yi, to yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku ga kan imani ya zuwa shirka da Allah ta'ala, wa iyazu billah. Yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, sai ku zamo kun zamo watan taɓaɓɓu wanda suka yi asaran duniya da lahira, wa iyazu billah. Wannan aya haka malaman tafsiri da dama suka tafi akai, amma idan muka tsaya za mu ga akwai ababen dubawa da kyau. Can an samu ne da ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u, kun ga an yi ta'abiri da me? In. A ka'idan malaman balaga, idan aka yi ta'abiri da in ɗin nan, yana nuna sahabban Annabi Muhammad ba sa sauraron kafirai. Bi ma'ana inda zai faru, in ɗin nan dilalanta a Larabci, dilalanta a Hausa kenan, kallama yana da karanci matuƙa sahabban Annabi Muhammad si koyi da watan wanda suke ba musulmi ba a wajen ibadansu ko a mu'amalansu ko a ɗabi'o'insu ko a wani abu na rayuwa nasu. Shi yasa ta'biri ya zo da in tuti'u fariqan min in tuti'u alladhina kafaru. Allah, wasu malamai suka ce alladhina kafaru ɗin nan ana nufin ko mushrikul arab, kafiran Larabawa. Wasu kuma suka ce a almunafiqun ne, munafikai ne wanda suka zo suka dinga cewa a to ai yanzu sai ku koma kawai ku je ku haɗu da ƴan uwanku ku yi sulhu a koma addinin su. Wasu kuma suka zo suna a'a, ai yanzu mu nemo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya zo ya sulhu da Abu Sufyan, shikenan sai a sassauta muku. Allah, kaga su ma kenan waɗannan. Shauran malaman hadisi ne, malaman tafsiri suka ce a'a, Wannan ayan ta haɗa duk wani wanda ba musulmi ba, kai koyi da shi a ibada, ko a tauhidi, ko kai koyi da shi a mu'amala, ko kai koyi da shi a ɗabi'a, ko wani kwaikwayo. Musulunci ya hana wannan. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya kama da waɗannan mutane a irin waɗannan, to zai samu kanshi a can. Kenan kaga Alqur'ani yana sanya mana mabda Islami mai kyan gaske yanda musulmi zai iya rayuwa da addinin shi. In tuti'u allazina kafaru, idan da za ku bi waɗanda suke kafirai ne, yaruddukum ala aqabikum, za su juyar da ku akan ingantaccen addinin ku, shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Yurdukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Da zaran kun bi nasu, me zai faru? Kaga an yi mene? Ga fanan ta zo saboda jawabu in fatan kalibu, kai tsaye kawai sai ku zamo khasirai wanda suka yi zamo sun yi asara na duniya da lahira, wa iyazu billah. Allah shi kiyaye.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Ya ku sahabban Annabi Muhammad, ya ku al'ummar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ku iya ganowa fa, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah ɗin nan fa shine maulakum, majibincinku, mai taimakonku. Ko in kowa mai taimako ne, to wa huwa khairun nasirin, shi yafi kowa iya taimakawa. Allah, mene alakan wannan ayan da ke bayanta? An ce bal, a ka'idan malaman balaga bal lil idrab, ka bar wancan maganan a jika kawai ka kawo wata magana wanda tana da kima, tana da daraja, tana kuma da dosa ne da wancan, amma ko ba ita ba ne kai tsaye. Mene alakan wannan ayan da wancan? Waɗancan suna neman su ɗauki musulmi su koma da su ga addinin tasli, addinin watan shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga an taɓa tauhidi kenan. Saboda menene? Za su zamo suke koya musu ne, su ne kenan gunki da waɗanda suka yi kama da wannan suke taimaka musu. Sai Allah ya yi watsi da maganan, ya ce bal. Da zaran an ce bal, to duk jumlan da ke an gama da maganan shi, kuma ga wani sabon magana. Balillahu maulakum. Allah, balillah maulakum. Idan aka ce balillahu, daga cikin malaman qurra akwai wanda suka karanta da haka, balillahu, ba wanda fa zai iya taimakon kuɗin nan ba kowa ba ne sai Allah. Me yasa bai kawo balin rahmanu ba? Sifa ne. Amma kawo lafzul jalala a nan da Allah ya ce balillahu maulakum, dan a nuna muku yaqinan sabitan la yataza'za, cewa Allah nan shine kadai wanda zai iya taimakon ku. Shi yasa aka kawo lafzul jalala. To idan kuma da za a karanta, qurra'u sun karanta balillaha maulakum, Allah ɗin nan sai zama maf'ulin ne li fi'lin mahdhuf, bi ma'ana ati'u Allah maulakum, ko bi Allah wanda shine maulakum. Allah, kalimatul maula tana zuwa da ma'anoni da dama a larabci. Tana iya zuwa da ma'anan sayyid, shugaba, tana zuwa da ma'anan khaliq, jagora, tana zuwa da khaliq, mahalicci, tana zuwa da ma'anan alqa'id, jagora, tana zuwa da ma'anan abin girmamawa. Shi yasa zaka ga alqur'ani yana amfani da wannan balillahu maulakum. Anan Allah almaulakum shine mataimakin ku, wa huwa khairun nasirin. In ko da wani zai ce, ah, to ai wani zai taimaka maka, sai ce to wa huwa khairun nasirin shine fiyayyen mai taimako. Mai taimakon ka din wanda kai zato a zuciyanka bai da tasiri sai wannan ya taimaka mishi. To kaga ina taimako ga wannan kenan. Allah, wannan kalimatul maula za ta iya zuwa ka ji balarabe ya kalli mutum ya ce maulaya, bi ma'ana shugabana, jagora wanda yake shiryatar da ni, shine kalimatul maula. To kila wani yazo ya ce maka, a ai maula shine Allah, saboda inna Allah maula allazina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Allah shine majibincin lamarin muminai, su ko kafirai ba su da shi, saboda al'amarin su yana ga gumaka ne.
Shi kuma gunkin la gunkin wanda baya, wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min, da kuda zai tsaya a fuskan gunkin zai iya kai sharewa? Kaga da'ufa talib wal matlub, gunki rarrauna, mai bautan gunki ma kan rauni, wahanun ala wahan. Ina fata mun fahimta. To nan a ayan Qur'ani duk yana nuna mana mataimaki da wannan Allah. Wani mai wa'azi ya da ya daddage, ai menene waɗannan waɗanda suke ɗan ɗariƙa sukan ce maula, wannan maulan Allah ne, ba ana nufin wani abu ba ne, subhanallah. Kuma ya da'awan shi daga cikin Ahlus sunna, kaga Ahlus sunnati wal jama'a, ahlul qur'an kitabu, kaga la qur'an wala kitabu wala sunna, duka ba abin da ya tattara. Saboda uslubin Qur'ani baya nuna maka kalma ta zo da ma'ana ɗaya tak. Kaga nan ya zo, can ya zo, ga kuma yanda ya zo a cikin surat Muhammad. Sannan sai ya manta inda Ahlus sunna ce ta gaskiya irin na sada asha'ira wal maturidiyya ridwanullahi alaihim, zai gane cewa Imamu Hakim yana ruwaito mana a cikin Mustadrak nashi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam hadisi kusan malamai da yawa, wasu daga cikin malaman ma sun yi da'awan tawaturin shi. Manzo Allah yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maula. To idan da kalmar maula tana nufin Allah ne, manzo Allah zai ce kuntu maula, ni mahalicci ne, sannan kuma ya nuna Aliyu ma ya ce maula. Kaga bi ma'ana ni jagoran shi ne, Aliyu ma yana daga cikin jarumai. Ina fata an fahimta. Kaga ashe baya nuna wannan kalman Larabci tana da si'a jiddan. Shine nan Allah yake gaya mana balillahu maulakum, Allah shine mahalacinku, wa huwa khairun nasirin, Allah shine mataimakinku, wa huwa khairun nasirin, kuma Allah shine fiyayyen mai taimako a ko ina, a kowane hali, fi halatu sarra'i wa darra, hali na tsanani ko hali na yalwa. Allah ka taimaka mana.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
سنلقي في قلوب الذين نعم سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Allah yana gaya mana ka gaya musu ya Rasulullah, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Aslan kalimatu ru'b tana zuwa ne da ma'anan al-imtila. In nace ra'atil hawd, bi ma'ana teku ta cika, ko kuma mu ce alhaud tabki ta cika. Aslan ma'anan shi kenan a lugha, amma isti'mal da qarina zai iya sa shi ya canza daga nan ya ba da wani ma'ana. Nan Alqur'ani yana gaya mana ka gaya musu ya Rasulullah, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa razani da tsoro da firgici a zukatan waɗanda ba su yi imani da aqidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Dan mene Allah ce lima asharaku billahi ma lam yunazzil bihi sultana? Saboda irin abubuwan da suka yi shirka, suka tada Allah da wani. Misali idan ka ɗauki Kiristoci sai ka ga aqidatu tasli, sai ka gansu Jesus Allah, Mary Allah, Allah Allah Allah. Ya aka yi suka zama guda ukun nan? Sannan ga Allah mai wanda ita Maryam tana da uwa tana da uba, ga Isa shi kuma yana da uwa bai da uba, a haifi Allah Allah, subhanallah, subhanaka hadha buhtanun azim. Idan kuma ka koma sai kaga Qur'ani yanda yake rugurguza su, zaka ji Alqur'ani yana laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa Allah wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Kaga Alqur'ani yana rusa wancan aqidan nasu, yana tabbatar da Allah guda ɗaya ne rak, kuma shine wanda ya cancanci a bauta ma. To Allah yana gaya mana Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa razani da tsoro da firgici da rashin natsuwa ga zukatan wanda ba su yi imani da aqidar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba. Bima sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Shi fa wannan shirkan da suke yi, ma lam yunzil bihi sultan, abu ne suna yin shi babu dalili, ba hujja, ba akan shari'a yake ba. Ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahumun nar. To don haka tunda suna bauta ma Allah akan abin da ba hujja babu dalili, kuma zatansu Allah suke bauta ma, wai a zatansu waɗannan gumakan, ko kuma suna cewa a yuqarribuna ila Allah zulfa, a'a muna bin gunkin ne dan zai haɗa mu da Allah. Allah yake zai ma to wa ma'awahumun nar, makoman su zai zamo wuta ne. Ita ma'awa, idan ka ɗauki asalin kalman ma'awa, idan ka ɗauki daga awa ya awi, abin da ke taro kai, kai ka ce wutan ne take taro kai gare ta, wanda shine kuma yake komawa ya zuwa gare ta. Wa ma'awahumun nar wa bi'sa maswa zalimi. Tir Allah yi wadarai, Allah yi wadarai da abin da ya kasance makoma ne na azzalimai. Menene zalunci? Shine haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim, kamar yadda Allah yake faɗa mana a cikin suratul Luqman. Watan haɗa Allah da wani babban zalunci ne, babu zaluncin da ya kai wannan. Allah wannan idan muka kalli ayan ta nan, idan muka koma min haisu janibil balagha, sai mu kalli Allah kalman alqa yulqi, galiban kana yin shi ne alqa, zaka jefa ne akan abu wanda yake concrete, za a iya ganin shi, amma ba abstract ba wanda ba a iya kallon sa. To me yasa Alqur'ani ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, za mu sanya a zukata, a zukata ana ganin su ne, ai jiki ake gani. Me yasa ya ɗauko wannan ya wannan? Saboda Alƙur'ani ya nuna maka alaƙansa da zukatan al'umma kamar wani abu ne wanda yake gashi Allah yana gashi ana mu'amala da shi kuraratan, ya ma fi jiki kusanci. Shi yasa zaka ga Allah in ya zo ko da a tifafi ne, sai ka ji na gaya maka walibasu taqwa zalika khair. Lifafi ya a gyaran zuciya, a gyara zuciya, zuciya ta kyau, to ya fi rigunan da muke sawa a wajen Allah. Baɗini ya fi zahiri, zahiri yana da kyau mutum ya kula da shi, amma baɗini shine nan aiki ke. Yasa manzo Allah zaka ji na inna fil jasadi mudga idza saluhat saluha al jasad kullu. Allah so shine nan an yi wata nau'i ne na tajsid, aka ɗauko abin da yake mahsus ne ko kuma kira shi mujarrad, aka dawo da shi a sura ta abin da a iya gani a taɓe sa. Sanulqi Allah ya yi ta'abiri da sin wanda take min adatil at-tanfis a wajen malaman nahau. Sanulqi nan gaba. To shin alaysa Allahu biqadirin ya gudanar da abin yanzu? Amma me yasa Allah zai iya ce ma abin ma kun fa yakun, amma ya ce sanulqi sai nan gaba za mu yi haka, wanda kuma in ya so a yanzu nan zai yi shi, saboda a nuna ma ɗan adam yanda zai tafi da gudanar da rayuwar shi. Ba komi ne zaka ɗauka ka ce bar ka au ka yi su yanzu kai tsaye ba, a'a, ya zamana akwai mataki mataki a rayuwa. Shine Allah yake koya mana, domin inda zaka iya ganewa Allah innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma sai gashi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Akan halittan sama da ƙasa akwai ban mamaki. Saboda mene? Saboda zaka ji Allah yana ce ma ya halicci sama da ƙasan fi sittati ayyam, kwana 6, wanda in ya ga dama zai ce kun fayakun. Me hikiman haka? Dan a koya ma ɗan adam yin abu a hankali, at-tamahul, yin bin abubuwa a hankali dan ka ci nasara, ka yi abin da babu irin shi. Ashe bin abubuwa da diki-diki a hankali da kyau kai dan ka inganta shi, wannan koyarwa ne na Alqur'an. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'awahum an-nar wa bi'sa maswa az-zalimin. Bi'sa tir Allah yi wadarai da makoman azzalimai, wa iyazu billahi.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخرى ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya kissanta mana a nan har yanzu fa akwai alaƙa tsakanin gazwatu Uhud, sakamakon da ta bayan ana komawa da mu mutuna da Badar, abin da shi ma ya zo. Allah yana gaya mana istusidu walaqad sadaqakumullahu wa'adahu wawun walaqad lamun muwatti'a lil qasam, sannan ga wawun ya shige ta, kaga ƙarfi bisa ƙarfi. Sannan abin da yafi komi ƙarfi a fa'il ya kasance lafzul jalala, walaqad sadaqakumullahu wa'ada, haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarin nan da ya muku, istahsunahu bi izni hatta idza fashil. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم. الله ينا قيامنا ولقد صدقكم الله وعده, حقيقة الله يا تك القورنس وند ya ɗauka ya muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku kyakkyawan alkawari cewa in kun tabbata akan koyarwan Annabi Muhammad da bin umarnin shi da duk yanda Alƙur'ani ya yi da kunan kuke bi, to Allah ya muku alkawari na wani babban alkhairi wanda zai zo ya same ku. Walaqad sadaqakum Allah wa'adahu istahsunahu bi iznihi. Alhissu a nan bi ma'ana al-istisalu min al-qatl, watan a ƙarar da mutane da an Allah ya nufin duk wanda ya saba ma koyarwan Annabi Muhammad to shikenan kawai za a shafe shi a doron ƙasa. To Allah ya muku alƙawari yanzu kuma ba za a kau da ku a doron ƙasan ba, saboda me? Saboda akwai yiwuwan rahama ta sayyidina Rasulullahi ta taɓa ku mu koma bisa koyarwan shi. Shine nan Allah yake gaya mana walaqad sadaqahumullahu wa'adahu istahsunahum bi iznihi hatta idza fashiltum. Me ya faru har kuka zo kuka yi abin da Allah ya so ya share ku a doron ƙasa? Hatta idza fashiltum. Alfashlu, kalman fashlu a wajen malaman mu'ajimul lughawiyya tana zuwa da ma'anan aljabnu, tsoro. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, domin kun samu tsoro ya shige ku, sannan kuma hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, kuka zo kuka samu saɓani a cikin ku, kuka zo lokacin da kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka je Uhud zaka ga inda aka yi wannan kissa, akwai wani jabal ana ce mishi Jabalur Rumma. Manzo Allah ya zaɓi wasu daga cikin sahabbai ya ijiye su wanda gwanaye ne a iya harbi da kibau, ya ce ku tsare a nan, duk in kuka ga kafirai sun zo ku kuma ku tayar masu, ku riƙe mana nan, waɗannan ku nan, waɗannan mu kuma mu je ta nan. Ya musu gargaɗi ya ce ko da kun ga mun garar da su gaba ɗaya, ko me kuka gani kada wanda ya sako daga inda na ce muku. Sahabbai aka samu wanda suka ceto. To me zai faru? Ana nan sai ya zamana a tashin farko sai ya zamana su musulmi su suka fara cin nasara saboda wannan alkawarin na Allah. Sai ya zamana an samu wanda ya ɗaga tutan mushrikai, musulmai suka kashe shi, suka kashe mutum 9.
Da wasu daga cikin kafirai. Allah, nasara ta faru ko? To ganiman da ke ga wannan wajen sai ya sa kawai wanda suke kan dutse Jabalin Rummat kawai sai suka fara cewa ya kamata mu sauka muji, ai an riga an gama. Akwai babban jagoransu ana ce mishi Sayyidina Abdullahi ibn Jubair, sahabin Annabi Muhammad ne. Shi sai ya ce a'a, ba za mu sauka ba. Me zai sa ba za mu sauka ba? Ya ce ya manzon Allah zai ce mu zauna nan, ku ku ce mu tashi? Shi ya ce ba zai sauka ba. Sai ya zama an samu wasu da dama sun sauka. Saukan nan da suka yi sai wa'innan suka samu rauni, ashe nan ne asalin inda dandalan wata wanda ba musulmin ba suke. Saukansu sai waɗannan suka biyo ta wajen. Sai ya zama da suka biyo sai suka fara kashe shi wannan Abdullahi ibn Jubair, suka kashe wasu daga cikin sahaba da yawan gaske. Bayan sun kashe cikin sahabbai sannan suka auko ciki, wanda har sai da ya zama da sun tsorata musulmi, musulmi sun fara kaucewa suna fita fagen fama. Ana ce musu shedani, shedan ya zo ya dinga musu ihu yana ce musu ai sayyidina Rasulullahi ya yi wafati. Hankali ya tashi suna kaucewa, shi kuma sayyidina Rasulullahi yana ilayya ibadallah irji'u, ilayya ibadallah irji'u, gani nan ana Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah ya dinga maimaita wannan, sannan hankalinsu ya dawo. Shine nan Allah yake gaya mana hatta idza fashiltum, sai da kuka kai ma inda kuka samu fashal. Fashal shine lalacewan al'amari, amma a ka'idar lugha aljabnu tsoro. Wata naza'atun fil am, kuka yi ta jayayya, wasu suka ce mu sauka, wasu kuma suka ce a mu fa ba za mu sauka ba, muna nan a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu. Wata naza'atun fil amri wa asaitum, kuka saba akan irin tsarin koyon dabarun yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ku akai. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Me yasa? Saboda sashin ku an nuna musu ga abin da suke so, ma annakira bi ma'ana shay'an tuhibbun. Menene wannan abin da kuke so? Shine mai alganima. An ga ganima can, kawai a fita aje ayi wannan. Ashe kaga Qur'ani yana nuna mana duk tafiyan da aka shirya na Allah, to dole ne ya zama na a samu kyakkyawan watan idara, tsari da kyakkyawan tanfiz wajen zattarwa. Domin in ba a samu wannan ba, to koyaya ake za a samu rushewa. Kaga ga yanda manzon Allah ya tsara, an samu idara mai kyau, amma a ina aka samu matsala? Wajen zattarwa, tanfis, a nan aka samu matsala, shi yasa aka samu karyewan yaki. Ka gani, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah ya ce to ka bari ko ku ji, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda su suna da kwaɗayin tarkacen ababen duniya kaman ganima da shauransu, shi suka hango suka je su ɗauka. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda ba ruwan shi da tarkacen duniya, su ne suka ce wallahi ba za mu tashi daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da mu ba, kamar irin su sayyidina Abdullah ibn Jubayr da wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ya juyar da waɗannan kafiran a kawunan ku, liyabtaliyakum. Me yasa haka? Domin ya jaraba imaninku ya gani. Daman Alqur'ani ya gaya mana, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidin minkum. Wallahi sai na jaraba ku dan in gane wane ne na ƙwarai. Da yawa likullin ila sha'awil ula harakatun, walakin aziz fi rijali sabat. Da zaran an ce ga halin ɗaukaka, kowa zai ce maka zai je, amma tabbata akan halin da zai kawo ɗaukaka sai kaga kaɗan ne daga cikin mutane. Shi sa Qur'ani in ya zo yana maganan ma sai ka ji ina faɗin mazaje, sai ka ji ɗan kaɗan yake faɗi, bai faɗin mazaje da yawa. Minal mu'minina rijalun, ka gani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Kaga ashe har yanzu kenan tabbata akan abu shine babban abin da shari'a yake so. Thumma sarafakum anhum, sai ya juyar da su, thumma sarafakum anhum, ya juyar da ku daga barin waɗannan mutanen wanda da kun tsaya ku za ku hana su. Lenye muku haka dan menene? Liyabtaliyakum, dan ya jarabi imaninku. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Yanzu wasu mutane yanzu suna son tunanin ne kawai za a bar su, ai mun yi imani, eh, ai da mun je aljannan ma shikenan, a ce kai kowa ya yafe ma kowa mu shige. Shi dan adam, musamman malam Bahaushe, yakan so a ci bulus. A'a, imani aljanna yana buƙatar mai aiki. Ko duniya baka samu da zaman kashe wando da zaman mara fasali, dole ne sai mutum ya dage ya yi aiki tukuru sannan ya samu, duniya ne ko lahira ne. To ya kamata mu gyara, mu ɗau darasi daga irin yadda Alƙur'ani da watan Ramadana suke koya mana abubuwa a rayuwarmu wanda zai amfane mu duniya da lahira. Sun masarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Allah, kaga alakan sahabban Annabi Muhammad da Allah kai tsaye. Yanzu nan ake cewa ai kun yi kuskure, kun yi kaza, kun yi kaza, amma kafin su buɗe baki su ce mun yi nadama, Ƙur'ani bai karanto mana sun yi nadama ba saboda matsayinsu a gun Allah. Allah ya riga ya san sun riga sun nadama, sai ya ce wa laqad afa ankum. Allah ya riga ya gafarta muku. Me yasa to Ƙur'ani ya karantar da mu kuma kuskura? Saboda menene? Saboda a koya mana yadda zaka gudanar da rayuwa. A koya mana, in ba haka ba ai tuni ma su an riga an gafarta musu gaba ɗayan shi ita au abaita. Ko ka so ko baka so ba, sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya Allah ya yi musu wannan, domin Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Tahalili na wannan ayan zai nuna maka cewa babu wanda ya fita daga wannan itsahar ɗin. Ka gani, kafin ma su ce Allah ce wala qad afa ankum, amma walaqad wallahi Allah ya yi muku gafara, Allah ya yi muku gafara akan wannan abin da ya faru. Wallahu shi Allah zu fadlin, ma'abocin baye-baye ne da baiwa da kyauta, alal mu'minin, amma ga muminai kadai. Allah kila wani ya ce to me yasa ba a ce alal muslimina ba? A'a, me yasa? Saboda musulmi akwai rago, akwai wanda kawai zai ce ne ai wane sunanka, ai wallahi tun da kakan kakana ai duk musulmai ne, kai gidanmu ma gidan malamai ne. To amma kana aikin malaman? In ba ka yi malaman za a karrama a ba su ni'ima, kai kuma ko oho. To kaga ashe abin ba yana buƙatan tsayawa, aiki ne. Shi yasa Allah ce wallahu zu fadlin, Allah ma'abocin baye baye ne da kyauta da tagomashi, amma alal muminin, ga muminai. Me yasa? Saboda mumini sai ka zama musulmi, in kai aiki kai aiki sai ka ɗaga daga musulmi sai ka zama mumini. Kaga ashe aiki ya mai da su suka zama muminai. Don haka wanda ya aiki Allah shi ke zabga mata gomashin. Allah kai mana saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. الله سبحانه وتعالى يكي إذ، إذن كلمة إذ تازو بمعنى اذكر وقت يا رسول الله، كتنا لوكتن دا أجايا مسينا رسول الله وانا أبو دا يفارو. ظرف لما مضى إيه من الزمن. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد. كلمة تسعد أكوي بمبنشن دا صعد يسعد بفتح العين، صعد يسعد مصدر زي زمومي الصعود، شيني هوا هوا أبو، كمان الصعود على الجبل، الصعود إيه على الجبل، هوا دوسي، صعد hawa mimbar sa'ida. Amma idan ya zama na as'ada yus'idu, al-is'adu masdarin shi zai zamo shi kuma me tafiya mai tsawo a doron ƙasa.
To nan ana magana akan tafiya mai tsawo a doron ƙasa ne. Duk daga wasu daga cikin malaman lugha sun yi ƙoƙarin su maida da sa'ida da as'ada duk ma'anan shi ɗaya, amma kuma ya sha bambam. Manyan zarata bijiman likitocin lugal Arabiya sun ce a'a, da bambanci. Wannan shi na hawa, sa'ida yas'adu as-su'ud, shi kuma wannan as'ada yus'idu al-is'adu shine tafiya mai tsawo a doron ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Allah shine nan Allah yake gaya mana iz tus'iduna wala talwuna ala ahadin war rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Allah yana gaya mana wazkur, bi ma'ana ka tuna ya Rasulullah, iz tus'iduna, su waɗannan mutanen yaƙin, iz tus'iduna, yaƙin da suke tafiya, suna tafiya mai tsawo, wala talwun, ko da waige ma ba sa yi, daga cewa kawai suna ganin cewa ganima ya samu, gashi an riga an wannan, kawai sun taho, bi ma'ana ko waige ba sa yi dan duba wannan. Istus'iduna wala talwuna ala ahadin, ba sa waiga su duba ko da mutum ɗaya. Wala talwuna ala ahadin war rasuli yad'ukum fi ukhrakum, shi kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kira ne gare ku ku koma ga inda shine mafi alkhairi, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda Allah ke gaya masa wa in tuti'uhu tahtadu. Da zaran kun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shiriya, da zaran kun bi Annabi Muhammad sai ku samu shiriya kai tsaye. Ka gani? Ba wala tuluna ala ahadin war rasul yad'ukum. Allah wannan waw war rasul yad'ukum jumla jumla hal tana ga Annabi Muhammad yana kiran ku, direban Allah wanda babban jakada da bin shi, da kun bin shi wallahi da ba abin da zai faru da ku. War rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin. Saba ma Annabi Muhammad sai ya haifar muku da bakin ciki kashi biyu. Bakin ciki a gaban ku gayi nan an karkashe ƴan uwanku. Babban bakin ciki kuma kun je har sai da inda kuka juya, ana ce muku manzon Allah ya rasu, kun juya, kuma kun san cewa juyawa wajen yaƙi mummunan laifi ne a musulunci. Kaga bakin ciki guda biyu. Ga wannan rudin ku da aka yi aka yaudare ku kuka juya, sannan menene ga ƴan uwanku kuna gani. Me ya kawo haka? Rashin amincewa da irin tsari da aka yi aka ce maka tsayana. Shi yasa duk taron da za a yi, in kana cikin jama'a aka ce ga tsari wani tsaya a nan, ka ce to na yarda. Idan ba haka ba sai ka zamo kai ne shari'a, kana tashi a wajen sai ya zama na jarabawa da fitina sai ya bullo ta wajen. Kowa ya tashi zai ce a ai wallahi wane ne, wane ne kaza, ai duk wannan abin ta wane ne, har wanda ma baka yi ba wani ma zai je ya nemo shi ne a waje sai ya shigar a ce ai dai wane ne asali. Ka gani? To ya musulunci yana nuna mana mene a nan? Administration, kyakkyawan administration, yanda ake gudanar da komi. Shi yasa manya-manyan malamanmu a musulunci suka shirya mana littattafai na ban mamaki. Misali, idan ka ɗauki al'alaƙa dauliya, international relationship, idan ka ɗauki Imamu Mawardi, yanda ya tsara yanda ya kamata international relationship ya kamata ya faru a tuntuni, wallahi mala in ka ɗauka sai ga kawai Faransawa sun amfani da shi wajen copying ɗin littafansa. Idan ka ɗauki ƙa'idojin da malaman mazhaban Imam Malik suka tsara suka yi wannan, kai ba wannan ba, har a constitution na ƙasan Faransa, sai dai in sun canza shi a yanzu, amma idan suka ana faɗin maka ƙa'idojinsu sai ka rinka jin ƙanshin malikanci a ciki. Me yasa? Saboda lokacin da suka zo suka zauna a ƙasan Spain, suka shigo Andalus, muna da Qurtuba, muna da Ishbiliya, ga Madrid, ga sauran waɗannan. Duk waɗannan birane ne da suka cika suka tumbatse da malaman la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sun gina dauloli, sun gina birane, sun gina abubuwa da yawa. Abin ban mamaki, duka duka bara ko baran can a ƙasan Spain aka gano wani makabarta wanda zaratan malaman musulunci aka birne a wajen, amma ba a san abin da aka samu wajen ba, kawai zaka ji wajen na ƙanshi na haske. Gwamnatin ƙasan aka kawo ma lokacin da suka ce za su zo kawai sai an tone a share shi ai wani abu. Turawa 'ya'yan wanda suka zamo kafiran su suka zo suna zanga-zanga, ba su yadda ba. Me yasa?
Saboda bayin Allah, Qurtuba, Shatuba, to ga sunan. Amma da aka so a shashantar da 'ya'yan musulmi, sai aka manta mana da wannan babban aikin da musulunci ya yi a cikin watan European countries, wa'innan ƙasashen Turawan. Sai aka shagaltar da mu a ƙwallo. Da an ce maka Madrid, sai ka ce club, wanda nan ne fa mahaifan manya-manyan zaratan malaman musulunci irin su Shehu Shiyukhul Islam. Imamu Zahabi fa bai ce mishi Shehul Islam kawai, yakan ce inda za a tara Shiyukhul Islam to shi shehin su ne, Ibn Hazm Az-Zahiri rahimahullah. A nan aka haife su, amma ƴaƴan musulmi ba ma iya gane wannan, sai ƴan ƙwallo muke lissafawa. Ka gani? To wannan yana daga cikin irin abubuwan da yake haifarwa saba ma. Kuma ba abin da ya rusa Andalus tana hannun musulmi, wanda musulmi sun dinga yaɗa musulunci a cikin ƙasashen Turawa. Me ya rusa su? Rashin fahimtar juna da saba ma ka'idoji irin wannan. Suka dinga yakan daula nan ta yaƙi wannan, daula nan ta yaƙi wannan, sai da suka gama yaƙan junansu sannan kafirci ya zo ya ƙara da su ya kore su. Ya kamata mu koyi, wato mu koyi karatun tanatsu daga nassoshin Alƙur'ani. Allah yana gaya:
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر من يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء ويقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة يخشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله ويخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم إن الله عليم بذات الصدور والله عليم بذات الصدور. Wannan aya tana daga cikin ayoyi baicen ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, tana daga cikin ayoyi wanda suna da tsayi kuma bayanin su yana da girma. Ga kuma yanayin lokaci, ina tunanin za mu tsaya mu amsa a tambayoyi tukunna, alabashin Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga wannan aya. Akwai mai tambaya?
Aka kuma kana magana ayan da ya gabata a jiya. Al-ihsan na malai fassara, yana su malai karan bayani. Shin ihsani shine idan mutum ya zalunci Ko ya aikata ba daidai ba a ƙyale shi, shine ihsani, ko a mishi hukunci?
Allah yana bayani akan cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Shin ihsani shine mutum ya zalunci a ƙyale shi, ko a ce an masa rangwame, ko a'a, ihsani shine a tsai mishi da hukunci? Watan shi ihsani ya shiga komi a cikin ibadunmu. Shi yasa in ka ɗauki maratibuddin zaka gani, zaka ga kana da martabatul islam, zaka ga kana da martabatul iman, sannan kuma kana da martabatul ihsan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana akwai ihsani tsakanin bauta, isa matuƙa a bauta. Menene ihsani? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta ma Allah tsantsa kai ka ce ga ka ga Ubangiji ne, don shi kadai ya cancanta kuma shi kake bauta ma. Kaga ihsani min janibil ibada da mu'taqadat. Haka nan ihsani min babil mu'amala. Allah yana gaya mana wa qulu lin nasi husna, wajen zance ka faɗi abu mai kyawu, shi ma gayi nan ihsani ne a musulunci. Sannan haka nan wajen taimakekeniya, mu'amala da dukiya, shi ma Allah yana kira ga irin wannan, kamar shine wallahu yuhibbul muhsinin. Haka nan in Allah ya tattara masu ihsani gaba ɗaya kai su martaban da ba a samu wanda ya kai irin wannan ba, Allah yana cewa inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoronsa kuma yana tare da waɗa bayinsa wanda suke muhsinai, masu kyautatawa. To nan abin da muke so mu fahimta shi menene al-ihsani da adalci ɗan juma ne da ɗan jummai. Menene adalci? Huwa wad'u shay'in fi mawdi'ihi alla'iqun bihi. Ka sanya abu a inda ya dace, inda kuma nan ne wajen zamansa, ko ya yi maka ko bai maka ba. Idan muka ɗauki kamar yadda malam ke magana, mutum ya laifi sai ya zamana a ce a ƙyale shi, wai an yi mishi ihsani. Wannan ba ihsani ba ne, zalunci ne sunan shi. Domin me? Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi kowa sanin bawa, shi ya fi halicce shi, shine mai bawa nan, amma shi ya kawo kuma a dokan wanda ya yi ba daidai ba a yi mishi. Domin Allah ya gaya mana wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni wal sinna bil sinni wal juruha qisas. Kaga Allah ya daidaita hukunci a nan ko? To don haka babu wani dalili da zai sa mutum ya laifi, Allahumma sai dai in an ce afuwa. Misali, mutum ne sai yayi abu yayi da ganganci, da aka zo shari'a ta ce ita shari'a ba zai ba ruwanta da wani abu ganganci, a'a, ka yi abu bari a tsaye maka da hukunci. Sai ya zo ya nuna nadaman shi da shauransu, sai mai shi ya ce to na gane cewa ya yi ba haka ba ne, zan mishi abuwa. Shari'a za ta ce wannan haƙƙinka ne, ya yi daidai. Don haka shi a matsayin shi na alƙali da zai tsaima da wancan hukunci sai ya ce shi kenan ya yafi. Amma abin da ya kasance alaƙan mutum da mutum, amma alaƙan mutum idan ya taka shari'an Allah, ba wani wanda zai zo ya ce ya yafe mishi, domin ba ɗan adam aka yi ma ba, Allah aka yi ma. Don haka a nan babu wani mafita sai an tsaida hukuncin Allah nan. Ina fatan an fahimta. To don haka ba ihsani ba ne a ce wai an yafe ma mai laifi, a'a, a tsaima da mai laifi hukunci, saboda wanda bai yi ba ya ga cewa wannan aya ne, kuma watan tahziri ne, tsoratarwa ne dan kada wani yayi. Shine hikiman shari'a. Misali, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbai, amma sai kaga wani sahabbin sai yayi wani abu, sai a ɗauko shi sai a ce bari a yi mishi hukunci. Me yasa? Sahabbai suna da ƙarfin imani fiye da na duk wani mai la ilaha illallah wanda ya zo a bayansu. Za su iya ƙin yin laifin, amma in ba su yi laifin ba an ɗabbaƙa a rayen al'umma sun gani, yaushe za a iya? Sai su yi, sai a ɗabbaƙa don a koya ma al'umma ga yadda ake yi. Ina fatan an fahimta. To ya kamata dai mu gane abu na daidai dai shine a yi shi idan mutum ya yi laifi a shari'a tsaye mishi da laifi da hukunci ake yi, sai dai in ya bayyana cewa bisa kuskure ne ko kuma abin da ya shafi wannan, idan al'umma kuma masu haƙƙi suka ce sun kiyaye sun yafe, wannan babu laifi, za a iya ɗauke masa. Ina fatan an fahimta wannan, wallahu a'lam. Ko wani tambaya? Lokaci yayi ko? To Allah ya sa mun dace.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد.